Muna muku fatan alheri, muna fatan da kuka zo lafiya, Allah ya sa kuma lafiya. Kuma taron da kuka zo yi, in kun yi to Allah mai da ku yi lafiya, in ba ku yi ba Allah sa ku yi lafiya, ya muku jagoranci a cikin taron da za ku yi. Kuma in kun gama, da fatan kowa ya isa inda ya nufa lafiya. Kamar yadda na ce, ban san za ku zo, ban san da ake gaya mani. To amma nan ba matsala ba ce, tun dama kamar yadda kullum muke cewa ofis ɗinmu hatta da gidajenmu na jama'a ne. Don saboda mu muna aiki ne domin al'umma. Al'umma suka zaɓe mu, musamman wannan gwamnatin ta APC. Ba akwati muka cika da ƙuri'u muka ruga ba, muka ce mun ci zaɓe. Ba jami'an zaɓe da na tsaro da muka zauna muka rubutu muka ce mun ci zaɓe. Jama'a suka fito tsagwaro, maza da mata, suka kauce ma a lokacin akwai gwamnati da ke mulki, da gwamnatin tarayya da ta jiha da ƙananan hukumomi 34. Akwai kuɗi, akwai mulki, akwai tsoratarwa, akwai abubuwa da ake iya na jan hankali, amma mutane suka ce a'a, suka yi kasada, suka yanki duro, suka ce bari su jaraba mu. To kun ga ba mu da dalilin da zai sa mu ce ba za mu ga mutane ba. Babu da dalili. Ba lalle in ka zo ka samu abin da kake so ba ko inda kake so ba. Tunda mun san ka raba dare ma kana roƙon Allah amma bai baka ba. To bare mu da muke da takaitaccen al'amura na badawai. To amma a saurare ka ko a saurare kin wajibi ne. So shi yasa mu ba mu da shamaki gida da ofis. Na ji yana cewa wani shugaban ku yana cewa ma har da waya, kuma gaskiya ne da waya mu saurari mutane. Saboda haka ban damu ba da ban san za ku zo ba, kun zo don kuma na ji daɗin zuwan ku, magana ta gaskiya. Abin da yasa nace na daɗin zuwan ku, na samu dama in tunatar da mu akan haƙƙi da nauyi wanda Allah ya ɗora mana. Ku fiye da kowane ɓangare na gwamnati ku ke ainihin tare da al'umma waɗanda komi ake da. Let me tell you, ni na taɓa suggestion a sanda aka zo constitutional review an zagaya ana saurare ce ni left me a rushe state structure ba da amfani. Left me a rushe state structure. Kuma har yanzu ina da damar, ni ina iya ba da wannan shawara a bar center da local government. Don saboda ai mutanen a ina suke? A local government suke. Jiha ita kamar wata wuri ne haka a tsakiya, wanda in ba bai hana daga can a isa ƙasa. Kuma ci gaba zai fi ta haka. A nan ne kuma za ka samu ma'aikata masu inganci waɗanda za a tabbatar da abubuwan da ake yi ana yi ne don yawa. Kuɗaɗen da ake tura lokacin da aka yi local government reforms, ba wai irin wannan tsarin ne su da suka suke tunani ba. Shi yasa kuka ji ana cewa wai kaga kansila albashin shi ya fi na professor a lokacin. To ai ba a yi tunanin kansilan irin waɗanda mu muka bari a nan suke ba su za su yi. Abin da aka yi tunani nan wurin, permanent secretary ya ritaya ya koma Kunduru. Jama'a Kunduru su ɗauko shi waɗansu ce zo kai mana kansila.
Ina fata kun gane. Ya kasance mutane waɗanda ma community service za ka je ka yi. Mu nan da ake fafutukar kana neman gwamna, a ce chairman local government kake nema. Yanzu ku ɗauka kuɗaɗen da ake kwanakar dukkaninmu nan, banda inda kuke aiki, ko yana da ƙaramar hukuma. Mu yi kanmu gaskiya. Ka duba kuɗaɗen da ake ɗauka kan ma ka ɗauke ta da nisa. Ɗaukata daga 1999 zuwa yanzu. Ka ɗauko lissafin kuɗaɗen da za a ce an ba Zango ko Ɓaure ko Sabo ko Ɗan Musa, kowace local government, tiriyan tiriyan, ka ɗauko kai lissafin su kaf. Kai tunanin personal wages ka cire, wanda mafiya lokaci in banda yanzu ba ni jin ya kamata ya wuce 40%, ɗauka shi ma 60%. Sai ka ce 40% na abin da ya rage kamata a ce an yi capital project da shi. Ka zagaya local government ɗin tsakaninmu da Allah da ya halicce mu, ina za ka ga inda aka yi abin da kai na 5%? Ina yake? Ina kuɗin suke? So shi yasa nake son fahimci cewa muna da aiki ja a gabanmu, kuma ranar kuɗin aka ɗauka ina ke kai su? An zo Katsina an yi gidaje a layout, an je auna, kuma kana yin ritaya wata 3, wata 6, sai gaji ana sa gidajen kasuwa. Haka yake. Yaran da ka bari can ka tafi kila ko kayi dab ne ko kayi treasurer ko kayi wane ne, sai ga an koma wajen su ana neman 5,000, 10,000, 20,000. Banda nauyin da aka ɗauko aka taho da shi. Ni na yi kantoma na karhuma, na ga abin da kenan. Kuma na tabbata gala in aka ce a tsare a yi. Amma sai ka je ka ga ƙauye ba ma abin da ka ɗauka aiki lokacin kwalbati, rijiya, gyaran borehole ɗin ma an bari ga 'yan siyasa irin mu, sai a ce borehole ɗin gari kaza lalace, ko sai ga 3,000 ce. Sannan yana kantoma Ɗan Musa. Akwai sanda sai da na gyara dukkan wani borehole da ke Ɗan Musa local government, amma wallahi 170,000 da wani abu muka kashe. Akwai inda 3,000 ce, 7,000. Akwai sanda na je na samu secondary primary school ɗin a kowace tafi shekara 20 ba a karatu ciki, amma ce aljanu sun hana ya karatu ciki, wata itace ma sun tsoro a ciki. Amma muka zo muka ɗauko yaransu duka abin da aka bani na gyara su 7,100,000 dukkansu. To amma yanzu an maida, sai ka je ga makarantar da kamar an yaƙi an tashi. Ma'aikatan ba su zuwa, ba ɗauki aikin ba cewa al'umma ake mawa. Mutum yana da ko yana treasurer ko yana wata department, sai ya sati nawa bai, to shi ma shugaban bai je ba bare kai ka ci. Amma dukkan mun kasa gane cewa haƙƙi ne kuma Allah zai tambaye mu. Ina kuɗin nan suke? Mutanen fa suna nan, kuma haƙƙinsu ne, kuma suna da buƙatar nan. A lokacin har medical abin da muka yi retainership, ba ma wai ma'aikaci ba, talaka in bai da lafiya za mu kawo shi Federal Medical Center ko mu kai shi General Hospital Ɗan Musa, ko mu za mu biya. Kuma ga ba abin mu bashi. Ko nawa ake ba mu lokacin overhead? Miliyan 1 ce. Sai dai in kana da wani, kuma ran da zan baro Ɗan Musa a matsayin na bar kantoma, cikin miliyan 1 na baro 380,000. Kuma wallahi shela muka yi, akwai mai bin mu bashi. In ma'aikaci aka bashi transfer, za mu bashi entitlement nashi. Muka kirki allowance ɗin mai unguwa 200 wanda ana ba su, na maida ta 2,000. Liman ba a bashi ko kwabo, na maida nake ba su 3,000. Yaran da ke karatu irin Sankayas ɗin nan da health technology, 700 ake ba su, na maida 1,500. Muka kirkiro scholarship scheme, duka ba a cikin wannan miliyan ɗin.
Amma mun yadda mu je mu ci rogo, mu sha ruwa, mu taso daga ofis. Saboda haka kar ka ɗauka cewa dan kana lokal gama ɗin da ba taku ba, kai ma wani yana taku. Ko? An yi lokacin da kusan duk wanda ya je lokal gama sai ya sa 'ya'yan shi da matan shi da su a cikin payroll. To ya za tun farko ɗanka ka ɗora shi akan rashin gaskiya? Ya san babu gaskiya cewa in ma misali ka je ga wurin, ya san ba gaskiya ba ne ba. Akwai wani abu da ya faru don ku gane yadda al'amarin ke, ba zan faɗi suna ba. Kwamiti aka tura domin su yi mana verifying ma'aikata a lokacin audit committee. Za su kwana Monday, ina jin to Friday. Na ce to a je a masu shirin abinci. Aƙalla tun za su zo da safe daga Katsina za su wuni nan. Aƙalla a kai musu lunch. Kuma a kai musu abinci mai mutunci haka daidai dai gwargwado. Na ce a je a rubuto mana abin da ake buƙata. Aka je aka rubuto mana ₦150,000. Sati ɗaya fa mutum uku. Ban ce ma kowa komi ba sai ni approving 15,000 kawai. Amma wallahi aka yi aka gama. Kuma da yake ofis ɗin da ake aikin kusa da ofis ina ne, sanda na fahimci an kawo abincin sai in ta je kamar zan gaisa da mutanen. Sai in ga an kai musu shinkafa da spaghetti da kaza da ruwa da Five Alive har da goro da sweets. Kuma 15,000 ɗin nan. Ba a dawo an ce mana ta yi kaɗan ba ko an ci bashi. To you can imagine irin wayannan abubuwa. Saboda ka mu gane cewa nauyi ne kuma amana ce. Kuma ɗaya daga cikin abin da ke so muna ƙoƙari in dama ta samu mu tsaftace shine wannan fafutukar, wannan rigingimin da kuke na sai an bani dab, sai an bani tijira, sai an bani wane ne. Tun da muka zo 1999, 2014 to date, ba dan ba zuwa wurina ba, amma ban taɓa nema ba. In ma kawai zan ce ba ni, in ka cancanci a baka da ka je su za su baka. In baka cancanta ba ni ban sa a baka ba. Kuma ni sai in ɗauka shi nauyi, ai mutum ba shi ke kai kanshi ba. Kuma in banda ma aiki ya lalace, ni dai a yanda na sani da departmental accountants da cashier, treasurer ke posting nasu within the local government. Ta amma sai a ce wai cashier, wanda mu da ce yana cikin yan autan aiki, wai a ce sai an zo commission, a wani lokaci a ce sai an je wajen gwamnati nema za a ba cashier. Saboda Allah da Annabi, saboda Allah. Na yadda in kai ne most senior aka ba wa ni, to kana da wajibin kai complain, kuma a duba complain ɗinka. A kwanan nan wani ya zo, in ka gan shi kuma la kamar a ce limanci ko a Madina kana iya cewa na yi limanci saboda siffar shi. Ya zo ya ce ga na ce to tambaye ka tsakaninka da Allah, ya ce kai ne most senior a wurin? Ya ce bai san. Na ce a bai ba. Ka ce baka san kana da shugaba ba daga area ku? Ya ce don saboda Allah, faradar ku ba kai ne most senior ba. Shin ya sai muka sa aka baka don ka san ni ko don kana siyasa ta ko don ina so ka goyi bayana? Shin in kai aka yi haka, a ce akwai wani wanda yake ƙasanka, kai kana sama aka ɗauka ba, za ka ji daɗi? Ya ce ana ce da me kake so mai abin da wani ba zai ji daɗi ba. Na ce to ba zan yi ba. Saboda ka mu ƙoƙarin da muke so a yi abin da za a tsabtace aikin kuma a yi iyakar ƙoƙari a ga an tsare amana idan an ba da ta. Sai ka zauna lafiya, sai ka kwanta hankalinka ba ka tunanin wani abu. Kuma kullum muna mance cewa al'amarin nan Allah fa zai tambaye mu shi. Kawai dan dai har yanzu ba wanda ya je ya dawo, shi yasa duk abin da sai mu yadda a musulmi mun yadda akwai hisabi, amma mun ce a baki.